Ina da magana ma a nan gurin. Wai ni duk lokacin da aka ce na yi bidiyo da Maimuna Mai Zol ko kuma na yabe ta, in ta min reply ba ma kwana da wuta ko wani abu. Na fuskanci duk sanda zan yi bidiyo akan Maimuna kuma in ta min reply, billahi lazi ba ma kwana da wuta a cikin gidan nan. Ni ban san me dalilin ba, ko aljanu na ne ranar suke cewa an dai muke wannan da mai anti Maimuna ba za su bari mu kwanda wuta ba ko wani abu da dai sauransu. Ne murza shine ban gane ba. Kuma mutane ina yawan ji kuna cewa wai menene yasa ina yin Maimuna amma kuma idan faɗan ta ya tashi bana shiga ko wani abu da dai sauransu. Eh to, na farko abin da zan fara cewa a nan, anti Maimuna zuwa ne na same su da faɗan su a cikin TikTok, ban san farkon sa ba, barantana an ga ƙarshen sa ko wani abu. Kawai ni dai ina yin ta ne bilaki saboda Allah, da kuma antina tana cewa tana kama da kishiyarta, tana cewa wannan Maimuna Mai Zol din tana kama da kishiyarta, kishiyarta kullum naci, kullum faɗa, kullum menene, shi yasa take yawan kallon Maimuna. Tun kan na fara TikTok ma ni na san anti Maimuna kuma nake liking ɗinta. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yayan mu ce take yawan kallon bidiyo din anti Maimuna. Ai ni wannan tana burge na ce. Kuma ni abin da na fuskanta, anti Lami, kawai dai ina tunanin kamar rigimar su Maimuna Mai Zol kamar irin series ne haka suke yin sa, saboda ki kula ki gani duk lokacin da aka ce sun dan je hutu, idan suka dawo rigimar nan za ki ga an yi ca ca ca. Kuma matan aure suna son kallon episode episode na rigimar su Maimuna. Shine kawai wallahi ni ma kuma take burge ni saboda yayata. Ni dai a kusa da ni ba za ka zage ta ba. Sannan kuma rigimar su ban san san da suka fara ta ba. Ni dan Allah kawai anti Maimuna take burge ni, ba wai don wai wani rikicin su ko kaza. Ni kawai tana burge ni kuma na san ta tun kafin TikTok. Wallahi tallahi, much love, my queen, yaga man.